Wa ta'ala godiya da Allah ya mana ni'ima ta addini, ni'ima ta musulunci, ya shiryar da mu kuma ya yi mana baiwa ganin wannan wata na Ramadan domin ba da umarni ko kuma ba da haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi mana na azumtar wannan azumi ga baki ɗaya ga wanda Allah ya sare ma kuma yake da iko, kuma azumi ya hau a kansa. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, shekara ɗaya bara da muka fara tafsir, a wancan lokaci ƙungiya tana rabe, amma Allah cikin rahamarsa ya yi mana abin da ake ce ma amul jama'a. Muka samu baiwa ta wannan shekara, Allah ya haɗe ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta koma dunkulalliyar ƙungiya bayan ta shekara 21 tana hutu, sai kuma Allah ya sa suka jaye hutun, yanzu kuma aka ci gaba da aiki. Muna roƙonka ya Allah ka sanya albarka ga wannan haɗuwa da aka yi. Allah ka tabbatar da mu akan adalci da gaskiya da amana. Na uku, ina son yi amfani da wannan dama kamar yadda mai jawabi ya gabatar, mai godiya ga gwamnatin Niger State ƙarƙashin Dr. Mu'azu Babangida, wayanda yake sun taimaka ƙwarai da gaske ga jaye curfew na dokar da aka sanya don masu babura na mafiya masu zuwa wa'azi talakawa ne bayan Allah, da baburan nan na suke amfani suna zuwa sauraron wa'azi, kuma suna ɗauko wasu mutane masu acaɓa ma da wannan suke samun damar su yi ta lodo jama'a suna kawowa kuma suna mayarwa. Don haka muna godiya ga gwamnati da ta yi wannan tunani, kuma ina ƙara nuna farin ciki na ga Council Ulama na Niger State. Kuma haka ya kamata ku dinga yi, in matsala ta taso ku haɗa kai ku je ku iske gwamnati ku zauna. In Allah ya yarda za a saurare ku kuma za a warware dukkanin damuwa. Allah ya saka ma gwamnati da alkhairi. A baya ga haka, muna addu'a da fatan alkhairi ga duk waɗanda suke da hannu ga assasa wannan ƙungiya tun da farkon da aka fara tunaninta 1977 ba a kafa ta ba, aka kafa ta 1978, aka yi launching ɗinta, aka kuma yi ta ƙoƙarin renonta har Allah ya kawo ta a yau, ta yi ‘ya'ya, ta yi jikoki, ta mai da ‘ya'ya kuma. Muna roƙon Allah ya gafarta ma duk wanda adda hannu ga ainihi kafa wannan ƙungiya da kuma raya ta ila yawmil qiyama. Tun daga kan a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya Jos da mai girma shugaban ƙungiya Alhaji Musa Muhammad Mai Gandu da wasu mutane waɗanda yake duka ba a ko faɗin sunayensu, amma tare da su aka yi farfaganda, aka yi mitin, aka yi ittifaki, aka yi launching, kowa ya ba da gudunmuwarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu. Daga cikin waɗanda Allah ya marasuwa cikin wannan shekara akwai ubanmu Alhaji Muhammadu Baba Ba'ari, ba da daɗewa ba. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Tare da shi Alhaji Musa Mai Gandu, wanda shi ma duka cikin wannan shekara ce Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah ya gafarta musu. Akwai mutane da yawa da Allah ya marasuwa, manya-manyan mutane wayanda yake 'ya'yan wannan ƙungiya ne. Muna roƙon Allah ya yahe masu, Allah ya ji kansu. Daga cikin abin da muke so mu ƙarin addu'a, muna addu'a ga waɗanda Allah ya ɗora ma nauyin shugabancin wannan ƙungiya, musamman shugaban ƙungiya da 'yan majalisarsa a Sheikh Abdullahi Balalau, da kuma shugaban majalisar malamai a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da daraktan agaji na Najeriya Alhaji Isa Waziri Muhammad Isa Waziri Muhammad da kuma mataimakin sha da kuma su shugabanni mataimakansu Alhaji na Alhaji Adare da kuma Sheikh Yusuf Muhammad Sambo da kuma sakatare janar na wannan ƙungiya Sheikh Muhammad Kabiru Gombe da wasu mutane waɗanda muka taru da yardanmu aka amince da shugabancinsu kafin sauran kujeri su bullo daga baya. Muna roƙon Allah ya taya su wannan shugabanci, Allah kuma ya yi masu jagora. Ina so in ƙara yin addu'a kafin in dakata ga ainihi wanda ya ɗauki nauyin wannan tafsiri musamman a rediyon tarayya na Nigeria Kaduna, Alhaji Ibrahim Dariya, wanda an fi sanin shi da suna Habibu Yagot, wanda ko shekarar bara kamar da kuka sani shi ya ɗauki nauyin wannan tafsir. Muna masa addu'a Allah ya masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma shi yi ma dukiyarsa albarka, Allah ya ninka ya biya shi. Na yi murna bana sai ya fara tunanin yana magana da Hafiz Alarama Nasiru Gwandu cewa shi da ya ɗauki nauyin tafsirin bara ba ragowa ya samu ba, don haka yana tunanin bana ma ya sake ƙarawa bisa ga wani ma banda namu. Saboda haka ya nuna akwai alkhairi ciki. Godiya ta musamman ga shugabannin gidan rediyon Kaduna wayanda suke ba mu haɗin kai don ɗaukar nauyin wannan tafsiri, da kuma producer namu Alhaji Usman Kandarawa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna godiya ga shugabanni na ainihi jarida ko gidan rediyo da NTA da talabijin na Niger State da waɗanda ma ba mu iya kawo sunayensu ba, waɗanda suke ɗaukan nauyin wannan tafsir, da gidan rediyon Gombe State wanda shi kuma bana ya shiga sawu a cikin ɗaukan nauyin tafsirin namu. Muna kuma a gabatar da jawabinmu na ƙarshe ga 'yan uwa su sani, ko kuma bari mu kira shi na kusa ga na ƙarshe, cewa bana ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta gabatar da semina guda biyu, ɗaya a garin Jos, ɗaya kuma a garin Abuja. Amma in Allah ya da daga wannan semina shugabanni sun yi alkawali duk abin da an ga ana yi biyu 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 bayan an haɗe, in Allah ya da azumi shine deadline, shine ƙarshen doraba wasu abubuwa. In Allah ya da in aka gama azumi shekaru kowa ya cika program ɗine na shekara. Daga watan Shawwal in Allah ya yarda cikin ikonsa da iyawarsa babu abin da za mu sake yi biyu, dole guda ɗaya ɗaya za a dinga yi in Allah ya yarda. Kuma ana sanar da jama'a cewa maganar rabuwar ƙungiya wallahi babu ja da baya, ƙungiya tana nan daram, babu maganar raba ƙungiya, sai dai wanda bata yi haɗewa bata yi mai ba, walfauru da gaggautawa ya sai inda dare mai. Don haka ƙungiya tana nan haɗe, abin nan babu maganar raba ƙungiya insha Allah. Kamar yadda aka sani a semina da aka yi ta ƙarshe ta Abuja, mai girma Acted Namadi Sambo, Vice President, His Excellency, shi ya jagoranci wato wannan buɗe wannan semina, kuma shi ya jagoranci wato kafa gidauniya, wani sabon faifai da ake son ƙungiyar Izala ta buɗa. Shine ba wa'azi da tafsiri kawai ba, ana buƙatar kuma ƙungiya ta haɗa da taimaka ma gajiyayyu da mata ga masu rauni da kuma marayu da kuma gajiyayyu da musakai da ma wanda Allah fiyayye amma kuma yana da matsala da marasa lafiya. Wannan ana kiran shi da turanci fees. An riga an amince, gwamnatin tarayya ta yarda da mu kafa wannan, mu buɗe wannan fayil domin tallafa ma bayan Allah. Don haka ana sanar da jama'a cewa wannan fees, taimakon da za a dinga samu ciki ne da rabawa ba ya taƙaitu ga 'ya'yan Izala kawai ba, a'a, taimakawa ce don haka da 'ya'yan Izala Da 'ya'yan waɗanda ba 'yan Izala ba, kamar ɗariƙa ko ta Tijjaniya ko Ƙadiriya da kuma sauran ƙungiyoyi, da waɗanda ba su kan wata ƙungiya, har da ma Kirista wanda ba musulmi ba. Ana fatan wannan taimako zai shahi inda ta dace, wurin accident ɗin shi in yayi ko asibiti da makamantan irin wannan. Don haka bana za mu ƙarfafa kwamitinmu na Niger State na marayu, a tabbatar da ya fara aiki cikin lokaci, kuma an haɗa gudunmuwa, kuma in za a bayarwa a kira 'yan jaridunmu gaba ɗaya su zo a gwada ma mutane irin taimakon da suka bai, su ga inda ake juya shi. Don haka muna tabbatar wa jama'a cewa a shugaba a Sheikh Abdullahi Balalau ya ba da umarni akan cewa lallai kowane majalis na tafsir a yi ƙoƙari a tabbatar da an ƙarfafa ma mutane game da wannan fees ɗin, don addini ba wa'azi ɗaya tanada ba, kuma ya tanadi taimaka ma gajiyayyu. Muna kuma fatan Allah ya mana jagora. Shugaba ya tafi Saudi Arabia, ya yi gabatar da waɗannan koke ga Sheikh Abdulrahman Sudais, an kai shi ga masarautar hukuma ta Saudi Arabia. Don haka ba da daɗewa ba za a gayyato Imam Sheikh Sudais, limamin harami, don ya zo domin lancin wannan fees. Muna fata Allah ya sanya albarka, Allah kuma ya ƙara yi ma wannan ƙungiya alkhairi. A ƙarshe, don Allah, bayan Allah masu sauraronmu, ku yi mana saurare na basira. Kullum nikan ce ni ƙaramin almajiri ne, musamman wanda ni gadi makarantar shi, wato gagara badau ne, wanda duk wanda ya dubi tafsirin shi na Suratul Nur ya san wannan mutum ya wuce a gwada tsawo da shi, shine a Sheikh Kadi Sambo Mina. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Don haka ku malamai, abinda amfanin ku zauna in ana tafsir ba don ku zama 'yan kallo ba, amma sai don ku zama alƙalai, kuna taimakawa ga inda kuka ji kurakurai don ku taimaka a yi gyara. Muna fata a yi mana uzuri a matsayinmu na almajirai. Muna tare da masu rikodin tafasiranmu gaba ɗaya. A na so su bani list amma ba su kawo ba. Abin nan, daga cikinsu akwai na farko Sautul Hikima, wanda yake kun sani a mazauni Zaria ne. Karanta mun ɗaya bayan ɗaya. Mazauni Zaria ne, kuma kamfani ne mai rikodin dukkanin tafsirai mu na ko'ina, ba wai na tafsiri kawai ba, wa'azin ƙasa, walima, wa'azin jihohi duka gaba ɗaya, da hudubobin Juma'a. Bayan Sautul Hikima akwai Sautul Sunna, ɗan garin Mina ne kuma ɗan indigenes ne Niger State, yana ɗaya daga cikin wanda ya kawo kayan kamfanin shi domin rikodin. Na uku akwai Annur ko?
Abdullahi Umar.
Annur daga Sokoto ya zo, shi ma ya buɗe kamfani Islamic Cassette domin rikodin dukkanin tafsirai mu na bana in Allah ya yarda. Daga cikin masu rikodin tafsirin mu na bana akwai wane ne?
Ansar.
Eh?
Ansar.
Al-Ansar, yes, daga Kaduna ko?
Mina.
Eh, Mina, nan ne Mina Ansar, masha Allah, bara ma da su muka yi aiki. Don haka za su yi rikodin duk abin da ake nema na kase za a samu. Daga cikinsu akwai
Muhammad Musa KKM.
Akwai Muhammad Musa KKM ko?
KKM.
Shi daga wani state?
Shi ne ɗan Ansar.
Ok, shi ne mai Ansar, masha Allah. To sai waye?
Sai Muhammad Kurama.
Muhammad Kurama daga wani state?
Sai Rabi Sunna Cassette.
Na? Shi ma ma'aikatan Sunna Cassette ne?
Rabi Sunna Cassette.
To sai wa kuma?
Sai Dauda Mustapha.
Akwai Dawud Mustapha cikin masu rikodin. Sai wa?
Umar Oke Tunga.
Akwai Umar Oke Tunga, nan ne Mina, cikin masu rikodin. Da wa kuma?
Sai Abdullahi Umar.
Akwai Abdullahi Umar cikin masu rikodin Islamic Cassette.
Sai Haruna Adamu.
Akwai Haruna Adam cikin masu rikodin. Da wa kuma?
Akwai Muktar MB.
Muktar, Ustaz Muktar MB. Akwai kuma wane ne?
Akwai Ma'ab Multimedia Mina.
Multimedia Mina ko?
Ma'ab ba?
Ma'ak, eh. To ga sunan dai. Akwai waɗanda ba su shigo ba irin Hamza mai kasir ko? Daga Kano. Akwai wane ne ɗayan? Yusuf daga Bauchi. Akwai Ishaq shi ma daga Kano. Akwai Yusuf daga Bauchi.
Akwai wani daga Kaduna mako, dukkan su ana iya samun waɗannan kaset kaset a hannunsu. Kuma kana iya sayen kaset 10 ko 20 ka ba mutane sadaka kai ma, ba dole sai na gidanka kawai ba. Muna fata Allah ya jagora. Muna miƙa girmamawa mu ga Ashek Abubakar Mabera, wanda yake amini ne kuma masoyi, tun ƙungiya bata haɗu ba, bata rabu ba muke tare, kuma bayan ƙungiya ta rabu Allah ya sani da ni da shi, duk wanda ya haɗu da wani za ka ga akwai mutunta juna ƙwarai da gaske. Don Allah akwai wata matsala wadda nake so in ba ku haƙuri a kanta, domin na samu kwamiti sun yi tsare-tsare da canje-canje, amma na ɗan taɓa wannan canje-canje saboda matsala ta gidajen rediyo da gidajen talabijin na wasu jihohi, wayanda yake mun yi ittifaƙi kullum za a tura wayannan kaset-kaset ɗinmu na dare a rediyon Kaduna kamar yadda kuka sani. Kaset ɗinmu na la'asar za a tura shi rediyon FCT Abuja da kuma Gombe State da kuma Adamawa State. Sannan ba a gama shiri ba za a kai shi Katsina da Kano. Dukansu za a turo wakilai su zo su ɗauki na la'asar wanda ba a yi rediyon Kaduna. Ya zama mini dole in ba ku haƙuri saboda wannan dalili. Ina fata ko da an gana taɓa wani tsarin program ba wani abu ba ne matsala, face uzuri ne wanda yake bayan da zan yi, kuma saƙon ya zo mini kusan a yau yau ɗin ga in recent. Don haka ina ba da haƙuri tare da roƙon Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu. Ita kuma gwamnati za mu mutunta ta, za mu yi mata adalci, ta tarayya da ta Niger da ta ko'ina. Wannan ba zai hana mu in mun kai ga aya ta faɗa kan kowaye ba za mu fassara ta, ba za mu yi maguɗi ba wurin fassara Ƙur'ani in Allah ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سيدنا ونبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطاهرين الطيبين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya da yabo sun tabbata ga maɗaukakin sarki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda da rahamarsa da baiwarsa da ƙaddarawarsa ya kawo rayuwarmu kawowa wannan lokaci mai albarka. Gashi mun shigo cikin watan Ramadan, yau muna ɗaya ko kuma mun aje ɗaya ga watan Ramadan, shekara ta hijira 1400 da shekaru 33. Alhamdulillahi rabbil alamin. Muna wa Allah godiya da ya yi muna wannan baiwa. Da yawa mutanen da ke fatan su samu kawowa cikin wannan lokaci, Allah bai nuhe su da kawowa ba. Muna fatar Allah ya musu rahama. To alhamdulillahi, kamar yadda Sheikh Abubakar Giro ya gabatar da jawabai a wannan munasaba, an ce ni ma in ce wani abu daidai da irin wannan lokaci. To ni wasu saƙonni ne taƙaitattu waɗanda shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya ce mu iyar da su a dukkanin mimbarayyan wa'azi da tafsir a wannan shekara. Na farko dai, kamar yadda aka sani, wannan ƙungiya mai albarka Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, an gina ta ne, an assasa ta ne akan wasu irin ginshiƙai masu ƙarfi madogara: littafin Allah Alƙur'ani mai girma da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da abinda malaman sunna suka gano cikin wannan Ƙur'ani da sunna. To akan wannan ne an ka assasa wannan ƙungiya. Malam ya ce mu ƙara kiran jama'a zuwa ga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu yi musu riƙon riƙau, mu cije, mu riƙe, mu dage, ba gudu ba ja da baya. Sannan na biyu daga cikin saƙonnin da shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya ce mu iyar, akwai cewa mutane su tashi su nemi hanyar dogaro da kai bayan sun dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Hanyoyin kasuwanci Hanyoyin noma, hanyoyin kiwo, a guji zaman banza, zaman kashe wando, kuma a kauce ma roƙo da bara. Wa'annan suna daga cikin saƙonnin da Malam ya ce lalle ne a ƙarfafi musulmi su zama masu iya dogaro da kansu a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya. Kuma Malam ya ce a yi kira ga gwamnatocin musamman arewacin Najeriya su bayi wa noma wato ainihin goyon baya na hakikani, ba a faɗi ga rediyo ba, a rubuta kawai a wace, a kawo ma talakawa taki su samu yin noman nan don su ciyar da ƙasa. Wa hasbuka min ginan shab'un wari. Dole ne mutum ba dama a ce mutum yana da wadata bai ce koshi ba, ba ruwan sha, wannan bai dace ba a matsayinmu na musulmi kuma waɗanda Allah ya ba su arziki. Allah ya ce a sanar da gwamnatocin arewa musamman, ni da yake an turo ni nan mai na wakilcin malam, a sanar da mai girma Talba cewa wajibinsa ne ya wa talakawansa adalci. Alhamdulillahi, daga cikin saƙonnin da na jiya an ce ya lura da halin da musulmi suke ciki na buƙatar a sassafta doka. To ko bayan wannan akwai abubuwa da yawa waɗanda ake da buƙata ya lura da su. Akwai buƙatoci da yawa, kowa ya san su. Sayyidina Umar yana cewa law atharat baghalatun fil Iraq la sa'alani Allahu anha lima lam tuslih laha tariqa ya Umar. Da za a ce alfadara ta yi tuntuɓe ko ta yi sansarifa a cikin ƙasar Iraki, in ji Umar ya ce sai Allah ya tambayi ni missa baka gyara mata titi ba, to balle mota da an kawa taya don a hau titi. Don haka muna kira ga masu girma gwamnoni su kula da wannan tsari da abin da Allah ya ɗora musu na talakawa. Mala ya ce a kira malamai na musulunci musamman masu wa'azi su ƙara jin tsoron Allah, su san wannan matsayi da Allah ya ba su, suna wakiltar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin iyar da saƙon Allah. To mutum ya san matsayinsa ɗan saƙo ne mai i da saƙon Allah, kuma ya san abin da addini shine abin nan da aka yi addini da shi zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine addini. Imamuna Maliku, Allah shi masa rahama, yana cewa a cikin maganganun da yake yi, yana cewa lan tasluha akhiru hadhihi al-umma illa bima salahat bihi awwaluha wala yakunu dinan. Yace al'umman nan ta ƙarshe ba za ta kyautatu ba, ta zamo ta bi hanya miƙaƙƙiya ɗoɗar, sai da hanyar nan da na farko suka bi. Kuma duk abin da ba wa ma lam yakun dinan fi awwaliha la yakunu dinan fi akhiriha. Kuma duk abin da bai za addini ba a farko, to yanzu da ba zai za addini ba. Da haka mu guji dukkanin wasu abubuwa na shigege na ɓatattun aƙidu. Allah ya ce malamai su yi kira zuwa ga jan hankalin mutane zuwa ga kyakkyawan aƙida. Ita ƙungiyar Izala an santa da kafewa da dagewa a kan kira zuwa ga aƙidar musulunci. Shi na sa ta sha gwagwarmaya da masu ganin akwai wani abin da ya kai ƙur'ani ko ya fi shi. Ta yi gwagwarmaya da masu watan ainihin suka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna cewa su fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, sun kawa Qur'ani karkatacciyar fassara. Bisa ga waɗannan ne ma da ya ce mu iyar da saƙo, sannan da kalmomi guda biyu waɗanda ya ce a ruhe jawabinsa da su, wanda shine saƙon da zan iyarwa. Mala ya ce al'ummar musulmi ku sani an san mu da zaman lahiya da kwanciyar hankali, don haka mala ya ce a faɗa muku banda tsokana. Kalma ta farko kuma mala ya ce a maimaita banda tsokana. Mala ya ce a sake maimaita banda tsokana. Abu na ƙarshe, jawabin da dukkaninmu na kowa ya san maruhin malam cikin jawabinsa, banda tsoro.
Allahu akbar.
Mala ya ce in faɗa sau uku, banda tsoro.
Banda tsoro. Jama'a, wayannan su ne saƙonnin malam.
Insha Allah, biiznillah.
Ni kuma ɗan saƙon malam ne. Abinda kawai zan ce muku, ni ba shek nake ba. Ku tambayi duk mutanen Sokoto, ina musun a rubuta min shek. Don haka ni ba shek ba ne, matsayina na almajiri.
Liman.
Malam ya ce in zo mu taru nan da malamina Malam Abakar Gero a fafata a bayar da taimako. Don haka mu haɗa hannu mu yi aiki tare. Mutane, kamar yadda kuka ji Sheikh Gero ya faɗi cewa ƙungiyar Izala ta haɗu, ba kuma mai iya raba ta insha Allah. Muna wannan manufa kyakkyawa, kowa ya je ya yi aiki tsakaninsa da Allah. Wannan aikin Allah zai bayyanar da shi. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimin wa saturadduna ila alimil ghaib wa yahina ala
Wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Jama'a, wannan shine sakonnin da nake son in iyar a wannan matsaya. Muna fatar abubuwan da za mu faɗi a cikin wannan tafsir, Allah ya ba mu nasara a cikinsa, ya ba mu ikon ikhlasi, ya kau da shaitan tsakaninmu. Muna maimaita muku matsayinmu, mu almajirai muke ba malamai ba. Iyaka kalmomin da malamai suka rubuta a cikin littafi bisa ga abin da muka nakalta ga waɗanda muka nakalta mu tarjama zuwa ga Hausa. Duk abin da an ka gani ciki aikin malamai ne, mu ba mu ba. Muna fatar Allah ya ba mu gagarumar nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Musulmi na Bosso Road, Chanchaga Local Government, Niger State Headquarters, Nigeria, yan uwa baki da 'yan gida, shugabanni da mabiya, a muna yi muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, yau ne 1 ga Ramadan a hijira shekara 1433, kuma ya yi daidai da 20 ga watan Julai ko miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam Insaha alaihi salatu wassalam shekara 2012. Kamar yadda bayani ya gabata, a ci gaba da wannan tafsiri a wannan shekara, Allah cikin rahamarsa ya ba mu dama mun sake dawowa domin ci gaba da inda ainihi wannan karatu kamar yadda muka saba shi a shekara da ta gabata. Muna fata Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu. Muna roƙon gudunmuwar malamai na kusa da na nesa su taimaka mana da gyara idan an samu kuskure, saboda zama mu almajirai. Kullum muna faɗa ma mutane cewa mu ɗalibai ne, ko cikin ɗalibai Giro yana ɗaya daga cikin ƙananan ɗalibai. Don haka kada ka ji nauyi ko tsoro ko damuwa a lokacin da za ka iya tinkara ta da gyara, idan gyaran nan na da madogara da dalili mai ƙarfi a shari'a. In Allah ya yarda za mu tallata ma duniya ga inda aka samu kuskure kuma a yi gyara, tun da ba mu ne muka fara ba a wannan, ya faru ma ga magabata. Allah ya taimake mu. A gaskiya muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi ma mai alhorma sarkin musulmi Sultan a Sa'ad Abubakar, Allah ya masa baiwa, ya yi masa ni'ima bana da tattara manyan malaman Najeriya na kowace ƙungiya Abuja, ya tattauna da su, su ba shi gyara da jawabai yaya za a yi a tinkari matsalar azumi. An ba malamai dama, kowace ƙungiya ta yi magana, manyan malamanmu na ƙasa sun yi maganganu, kuma Sultan ya karɓi jawabin da aka yi da wannan ya yi aiki har aka samu sanarwar da ta yi muwafaka. In dai ka ga mutum bai ɗauki azumi ba a yau, to wataƙilan shi a kwando ne wanda ya mutu yana ciyayar da ruwa. Don amma dai dukkanin mutanen kirki in Allah ya yarda sun tashi da azumi a yau, kuma cikin taimakon Allah an azumi ya yi muwafaka da azumin Saudi Arabia da Nijar da sauran ƙasashe. Allah ya karɓa mana, Allah ya taimake mu. A bara in ba ku manta ba, a Bosso Road muna Suratul Baƙara, kuma har mun yi nisa ƙwarai muna neman kammala ta. A karatunmu na kwangila a bara muna cikin suratul abin nan Anbiya.
Amma dai ƙarshenta masu rikodin sun kawo koke cewa mun ɗauko tafsirai tun daga Kanji muka je Adamawa, aka sake kawo mu nan. Don haka suna roƙonmu don Allah mu ɗora ga inda mun ka kwana a rikodin ɗinsu na tafasirai na baya, har idan mun kai ƙur'ani dal dalle gwargwadon fahimtar mu, sannan mu dawo sama mu ɗora. Ko da an ta da mu daga Niger State mun koma wata state, to mu ɗora mu ci gaba da na Niger har mu kai ƙarshe. Kuma wannan mun karɓi gyara. Don haka karatunmu na dare a in Allah ya da ya kai kenan sura ta 7 wadda ake kiranta Suratu A'raf. Muna da kase na Suratul Fatiha, na Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa'i, har zuwa dai abin nan Suratul An'am. Dukkaninsu akwai recorded. Muna son mu kai Ƙur'ani a ƙarshe sannan mu sake dawowa daga baya. Don haka bana karatunmu daga sura na 7 zai tashi. Muna fata Allah ya sa albarka, Allah ya mana jagora. A ita wannan sura makiya ce, ko da yake tana da wasu ayoyi guda biyu ko uku waɗanda an madaniya, amma dai su Abdullahi bin Abbasin radiyallahu anhum da Sheikh Atta'u da wasu magabatan salafu saleh sun tahi da cewa Suratu Araf wato sura ce a wadda take makiya, kuma babu saɓani tsakanin malamai. Kuma wannan sura ta sauka ne bayan an saukar da Suratu Sad, don haka za ka ga tana gwagwarmaya akan tauhidi ƙwarai da gaske. Na haka ne in ka samu Suratu Sad ta riga ta sauka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Baya ga haka, yana yiwa tafsirinmu na bana ya ɗan canza salo kaɗan. Yana yiwa in muka ɗibi aya 1 zuwa aya 5 ko 3, to za mu tsaya mu shiga ƙur'ani mu nemo abokanin waɗannan ayoyi, mu ga ya za su yi su ma su yi zaɓe, su yi ci zaɓe ko wansu, mu ga yadda za mu iya gane fatin waye a sama insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora. Wannan Suratu A'raf tana da aya 204 a da shida. Sannan kuma ita wannan sura, kamar yadda muka faɗa, makiya ce. Amfanin mutum ya gane sura makiya da madaniya, domin tana taimaka maka wurin fatawa. Sai ka yi taka tsantsan in za ka yi fatawa da aya in tana cikin suratul makiya, domin akwai ayoyin da an shahe su. Ali bin Abi Talibin radiyallahu anhu, in ka samu annasikh wal mansukh, akwai doka ga mutum ya yi fatawa da shafaffiyar aya, amma dai ana iya wa'azi da ita, ana sallah da ita, ana tahziri da ita, amma ba a yin fatawa da ita. Baya ga haka, ita wannan sura in ka samu Raddul Adhan ila Ma'anil Qur'an, abin da a mawdu'iha ra'isi, abin da take karantarsuwa, sura ce mai tahziri ga dukkanin wani mutum mai riƙon wani Allah ba Allah ba a wurin bauta. Sura tana tsoratar da shi halaka ta yi a nan duniya, tana kuma tsoratar da shi ga shiga ta yi azaba ta jahannama gobe gaban Allah. Allah ya sauƙaƙe. Baya ga haka, abin da take karantarsuwa na biyu, Suratu A'raf tana karantar da ku cewa da ƙarya da gaskiya babu yadda za a yi su zauna lafiya. In haka nan, in wanga mutum mai gaskiya ne, wanga mutum mai ƙarya, kullum in ka haɗa su wuri guda sai an raba su. Domin mai ƙarya son ya kai sai an yi aiki da ƙarya, shi ko mai gaskiya son ya kai sai an yi aiki da gaskiya. Sai ka ji ɗai debate da hayaga ga surutu ya tashi. In ba da bincike ba, ba iya gane aya daga tsakuwa. Don haka sura ce wadda take magana akan ƙarya da gaskiya ba su taɓa zaman lafiya. Don haka alarama ba musu farkon Suratu Araf aya 3.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد.
Allah ya ma albarka, je gaba.
كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه
Don menene?
لتنذر به وذكرى للمؤمنين.
Kenan ittabi'u.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Wannan sura ba za mu iya yin dogon bayani kanta ba saboda ana son a tashi 10:30 kuma mun fara makarce. Amma za mu iya dibin faifanta, in ya ƙaru to, in bai ƙaru ba gobe insha Allahu za mu ƙarasa. Kamar yadda Allah mai karanta, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim sad. Sai ce kitabun unzila ilaik fala yakun fi sadrika harajun min litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Sai ce qalilan ma tazakkarun. Wayannan harufa guda huɗu ko guda uku, da alifun da lamun da mimun da sad, ko huɗu kenan. Gaskiya almajirai irin mu ba sa dogon surutu irin nan, don haka malamai suka ce in muka zo ga irin wannan mu miƙa haƙiƙanin fassara su ga Allah. Akwai masu ƙoƙari sai sun fassara alifun da Allahu, su fassara mimun da Muhammad, su fassara abin nan lamun kai da Jibril, su fassara mimun da Muhammad, su kawo wannan sadin su ce asidik wa haka za. Amma dai dukkan masu irin wa'annan fassarori, malaman sunna suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ya san haƙiƙanin me yake nufi da wa'annan harufa. Idan kuka dibi wa'annan ayoyi guda uku, za ka ji Allah ya ce kitabun unzila ilaik, wannan littafi an saukar da shi gare ka ya Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Malamai sun ce ana kiran ƙur'ani ne da kitab saboda in ka buɗe shi za ka fahimci bango-bango yake, za ka fahimci fasali-fasali yake, za ka fahimce shi a sura-sura. In ka ɗauko wannan labari ko wannan ahakam, sai an doshe shi ƙarshe, sai a sake ɗauko wani. Ko da yake akwai wasu wurare da adda itiradi, ma'ana itiradi a cikin fassara alkur'ani, ana baka labarin yakila ba a ƙare ba sai aka ɗauko fayako, to a ɗan taɓa labarin fayako sannan a dawo a ƙara sana yakila. To a cikin tafsirin alkur'ani wato akan baka labarin wani abu ba a ƙare ba sai a ɗauko wani abu kuma a cusa, sai an matsa shi kaɗan sai a dawo da wancan faifai a ƙarasa shi. Wannan shi ake kiran shi itiradi. Wannan bai iya goge fassara ma'anar kitab. Abinda ake kitab wani abu wanda an ka tsara shi, an san dai abinda ake nufi da kitab a nan shine alquran. Amma abinda kuma abinda ake ce ma qur'ani da Hausa abin karantawa. Shi yasa akwai illa mutum ya zauna bai karanta qur'ani, kamar yadda Allah ya ce iqra'ul qur'an, annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Dan haka qur'ani karanta shi ake yi. Anan kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma ma'aiki alaihi salatu wassalam kitabun unzila ilaik. Kalmar unzila ya nuna mai magana nan daga sama yake, domin ya ce unzila ilaik, an saukar da wannan littafi gare ka. Kenan ƙur'ani ba daga ƙasa ya ɓuɓɓugo ba kamar mare-marin ruwa, ba ɓuɓɓugowa ya ba kamar ciyawa ko itaciya. Kenan alƙur'ani wani abu ne da aka sauko da shi daga sama. Don haka malaman ahli sunna wal jama'a waɗanda suka sha tauhidi da aƙida suka ƙoshi, dukkansu sun yi ittifaƙi gaba ɗaya cewa Allah yana sama. Shi yasa in ana magana akan an akan littafi ko wahayi sai a ce unzila ilaik, an saukar da shi a gare ka.
Don haka ma'aiki alaihi salatu wassalam, ganin mun sauka maka da Alƙur'ani ba ya gwada maka cewa kana cikin hatsari in wani ya tafi lahira ba musulmi ba za a caje ka akan an sauko ma Ƙur'ani ga wani bai musulunta bala. Kenan ba ya gwada kana cikin hatsari idan wani bawan Allah ya yi jayayya da gaskiya, shi kenan bai bi umarnin da ka karantar da shi ba, a ce kai ya aka yi, kasawa ne gare ka, koko don mi bai musulunta ba, koko don mi ya zo gabanmu yana da laifi. A'a, ba wannan ba ne. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce tunda haka ne, fala yakun fi sadrika harajun min, kada a same ka da wani kunci, wata damuwa akan rashin imanin wasu mutane, kada hankalinka ya tashi, kai dai ka yi iyaka ƙoƙarinka. Shi yasa ce litun zira bihi wa dhikra lil mu'minin, domin ka yi gargaɗi. In an ce gargaɗi, tahzir ne kenan ga masu aikatawa laifi. Ka yi musu gargaɗi, ka nuna musu wallahi you should mind yourself, ka ja kunnen su sosai, ka faɗa ma 'yan bid'a hamuwun su fa, ka gaya musu kana tsoratar da su ranar haɗuwa da Allah subhanahu wa ta'ala. Ka gaya mu waɗanda ba musulmi ba su yi taka tsantsan, su karɓi kalmar shahada da gaggawa tun ranar da ido bai rena fata ba ya zo. Saboda ka sanar da su cewa wannan ƙur'ani don ka yi gargaɗi ne ga masu laifi, ka kuma yi bushara ga mutanen da suke da imani, mummunai. Kalman mu'min, malamai sun yi bayani cewa in an ce mummuni, ba wai kawai don ka karɓa sunan ɗan izala ko ka karɓa sunan ahali sunna ko ka karɓa sunan musulmi shi kenan ka zama mummuni. Kalmar mummuni, malamai sun yi bayani cewa lazim a sami wanda a mummuni shine mutumin da yake baya aikatawar kaba'ira, baya aikatawar kaba'ira, kuma yana iyaka ƙoƙarinsa ya nisanci ƙananan zunubai waɗanda Allah kuma ya yi alƙawali. Hadisai ingantattu, akwai ruwayar Buhari, akwai ta Muslim, akwai Sunan Nisa'i da Tirmizi. An ruwaito hadisai daban-daban ba su ƙirguwa waɗanda suke gwada in dai mutum ya bar kaba'ira, to in Allah ya da ƙananan zunubai ana iya yahe mai. Asalin magana daga Alƙur'ani ne, in tajtanibul kaba'ira.
تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم.
Sannan
نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
To ga wata a Najmi, a suratul Najmi,
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم.
Inna rabbaka
إن ربك واسع المغفرة.
Kaba'ir al-ithmi ya kamata ya zama ko? Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Shura ya yi magana, kuma a nan suratul Najmi ya yi magana subhanahu wa ta'ala.
والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون.
يغفرون. To mun gode, a hasantum jiddan. Allah subhanahu wa ta'ala yana tallata muku gajiya, ku zo ku kwashi garaɓasa in waɗanda duk Allah ya muku alkawali a ce muku ‘yan aljanna ɗaya direct abba a ce ba, amma dai ga garaɓasa da Allah ke tallata muku waɗanda suke nisantar kaba'irai na zunubai da kuma alfasha. Kaba'ira ta zunubi tana iya zama abin da bai da hudud, bai da haddi, ba a yi mai hukunci, wanda za a iya cewa kamar irin zina tana da haddi, kamar irin luwaɗi yana da haddi, kamar shangiya, kamar ƙazafi. Wa'annan su ne ƙur'ani yake wa amfani da kalmar fawahish. Amma idan ya ambaci kaba'ira a dunkule, suna nan ɓangaren riba, suna nan ɓangaren shirka, suna ɓangaren tsahi, suna ɓangaren bid'a, suna ɓangaren wani abu na giba, suna ɓangaren hasada, suna ɓangaren munafunci, suna ɓangaren kaza wa kaza, dukkaninsu su ake kira ɓangaren kaba'ira. Su ko wasu malamai na ganin 70 ne, wasu na ganin 140 ne jumla nasu. Ba lokacin da za mu iya cewa sun mun biyo da su ɗaya bayan ɗaya. Amma hadisi wanda yake na yi magana akan ya biyo a fassara waɗannan ayoyi, na ce akwai ruwayar Buhari, akwai ruwayar Muslim, akwai ta Nisa'i, akwai kuma ta abin nan Tirmizi. Shi ko abin da ya takaita su ya ce idastunibatil kaba'ir, In dai mutum ya nisanci kaba'ira, to hamsu salawat tana iya zama karkarar zunubansa ƙanana. Azumi a Ramadan ila Ramadan shi ma kafara ne, sannan aljuma'atu ila aljuma'a shi ma kafara ne, al'umratu ila al'umrati shi ma kafara ne, wa hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Arwala kafara ce, sadaka kafara ce, taki ɗaya biyu zuwa masallaci kafara ce, wanke baki kafara ne, kurkurar baki a arwala, shaƙa ruwa, kunne, hannu, ido, ƙafafu, zira'i, kai da sauransu duka kafara ne. Sallama tsakaninku, karatun ƙur'ani, duka nau'in kafara ne. Dukkansu da azumin taɗawwa'i da kuma zuwa wurin wa'azi da karatu da makamantai irinsu da tsaye da sunnonin manzon Allah salawatullahi wa salamu alai. Ya yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sani, na yi magana cewa ba za mu iya samun kammala wa'annan ayoyi da muka doso ba, sai a bi mu bashin ayoyin da za su fassara wa'annan ayoyi a wata sura, wa'anda a cikin ayar da Allah ya yi magana a kan biye ƙur'ani wanda Allah ya saukar a cikin ƙur'ani aya 25 ne. Daga cikinsu akwai wagga ayar wadda muka karanta a halin yanzu, kitabun unzila ilaik fala yakun fi sadrika harajun min, sai ce litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin. Tana da abokai aya 24, Bakar zuwa Nas. Gobe in Allah ya kai mana rai za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a gurguje mu kawo su, sannan mu yi da ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tazakkarun. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم.
Muna ma Allah godiya da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka, wannan yammaci na Asabar 2 ga watan Ramadan, wanda za a ci gaba da tafsiri kamar da aka saba, wanda Sheikh Abubakar Giro Argungu ke gabatarwa a wannan masallaci na Ahlus Sunna wal Jama'a da ke nan Stadium Junction, watan masallacin Bosorot, wanda kuma Azaramma Muhammadu Nasiru Gwandu Salu Gwandu yake jan baki a kai. To muna fata inda aka kwana jiya, aya ta 3 aka tsaya ko cikin Suratul Araf, an kwana aya ta 3 a Suratul Araf, kuma yanzu insha Allah za a ci gaba. Muna fata Allah shi muna jagora, kuma Allah shi musu jagora. Don Allah a kashe waya, a kashe hansa, don Allah ko a sa salin, don Allah don ke cikin nan, wayan da ke waje kuma don Allah saurara. Kamar yadda malam ya jawabi jiya, idan aka je kuskure ana iya rubutuwa gyara din bisa dalili da hujjoji, don dan adam mai iya kuskure ne cikin halin magana. Sannan inda aka ji daidai kuma sai a ta roƙon Allah cikin wannan wata, Allah ba mu ikon yin aiki da abin da addini Allah sa mu dace. An rama bismillah. Eh, wannan haka yake. Da Allah ba Qur'ani ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الأعراف مكية وهي 206 آيات. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكر للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا وهم قائلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, a ‘yan uwa musulmin Bosso Road, Chanchaga Local Government, nan birnin Minna ta Niger State, Nigeria. A ‘yan uwa musulmi baƙi da ‘yan gida, shugabanni da mabiya, masu sauraro na kusa da na nesa, maza da mata musulmi, muna muku gaisuwar Islama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A kun sani yau ne 2 ga Ramadan, hijira shekara 1433, kenan yau ne 21 ga watan Julai, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2012. Kamar yadda bayani ya gabata, a muna Suratu Araf, aya ta 3. Wannan sura mun sani makiya ce, abinda take karantarsuwa tana tsoratar da masu shirki da Allah. Duk wanda ya ɗaure ma shirka gindi yana shirki da Allah, wannan sura tana tsoratar da shi kafin ya halaka, domin Allah zai halakar da masu shirki da shi. Na biyu kuma bayan ya halaka su ya musu azaba ranar tashin alkiyama, Allah ya kiyaye.
Amin.
Na biyu, wannan sura tana karantar da cewa ƙarya da gaskiya tsere-tsere suke yi. Kullum ƙarya ƙoƙari take sai ta bice gaskiya, ita kuma gaskiya kullum ƙoƙari take yi ta bice ƙarya. Ƙarshe Allah sai ya ba gaskiya rinjaye akan ƙarya. Muna roƙon Allah ka yi mu masu gaskiya, ka raya mu masu gaskiya, ka karɓi rayuwarmu muna masu gaskiya. A ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, jiya mun yi bayani akan saƙon shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta Nigeria, Sheikh Abdullahi Balalau, da esco ɗin shiga baki ɗaya, wanda an zauna an buɗe faifai an ƙaddamar da wani abin nan asusu ko cibiya da ake ce mafis da turanci, wanda wannan ƙungiya insha Allah tana ƙoƙari ta gabatar da gagarumin lancin, kuma ta fara aiki gadan-gadan, ba tafsiri ko da'awa kawai ba, kuma za ta ci gaba da buɗe hanyoyi domin a ƙarfafa wata gidauniya wadda za ta taimaka ma marayu da ga sauran gajiyayyu mata da sauransu. Kamar yadda aka sani, wannan tsari ne mai girman gaske wanda in Allah ya taimake mu aka kammala shi, to za a samu hanyoyi daban-daban. Ana targeting cewa gajiyayyu za a dinga ga shekara a taimaka ma abin da za su kai aƙallan kamar kimanin 12,000 a wata 12. Saboda haka muna roƙon haɗin kan manyan ƙasan nan, kamar yadda mai girma His Excellency Vice President ya yi kira a kai ga kowane mutum da ya ƙoƙari ya tallafa ma wannan asusu domin raya shi. A mai girma Alhaji Namadi Sambo, wanda shi ya jagoranci kafa wannan asusu a Abuja a semina da aka yi, Allah ya saka masa da alkhairi. A ƙungiya ta ƙasa tana gabatar da godiyarta ta musamman ga wasu gwamnoni akan ba da haɗin kai da suka yi da taimako da suka aika ga wannan semina da kuma kafa wannan asusu. Daga cikinsu akwai gwamnatin Niger State ƙarƙashin Dr. Aliyu Mu'azu Babangida Talba. Daga cikinsu akwai gwamnatin Sokoto State a ƙarƙashin shi ma Dr. Aliyu a Magatakardan Wamakko. Daga cikinsu akwai gwamnatin Zamfara State a ƙarƙashin His Excellency Alhaji Abdulaziz Yari. Daga cikinsu akwai kuma gwamnatin Adamawa State a ƙarƙashin Admiral Murtala Nyako. Daga ciki akwai gwamnatin Gombe State a ƙarƙashin Ɗan Kwambo, waɗanda dukkaninsu sun ba da gudunmuwa, da kuma sanatoci daban-daban, daga ciki musamman a Alhaji Ahmad Sani Yariman Bakura, da kuma manyan professors da doctors da dukkanin wasu mawadata waɗanda lokaci ba zai bar mu ba, duka za mu ƙirgo da su, waɗanda kowa ya aika gudunmuwar shi akan wannan launching na Peace ɗin nan na buɗe tubalinsa da kuma semina ta Abuja. Kowa da irin gudunmuwarsa, wani janibi masu mulki, wani janibi masu kuɗi, wani janibi malamai, wani janibi masu bita da papers da sauransu. Muna roƙon Allah ya saka ma dukkanin masu ba da gudunmuwa da mafificin alkhairi. Allah kuma ya ƙarfafa mu domin tallafa mu addinin Musulunci. Dama wajibi ne ga masu mulki su daina nisanta su ga ƙungiyoyin addini, kai da dukkanin wasu ƙungiyoyi, ƙungiyoyin 'yan kasuwa da sauransu. Wajibi ne manya su dinga kusantar masu addini, ta nan zai ba da fahimtar juna, ta nan na za a samu damar da za a san ciwon juna, ta nan ne za a samu damar da za a iya sani yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfe a shawo kan matsalolin Najeriya. Muna roƙon Allah ya yi mana jagora, Allah ya taimake mu. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum.
اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون.
Wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya'a qalilan ma tadhakkarun. Allah subhanahu wa ta'ala yana kira ga bayin Allah musulmai duk inda suke, manya da ƙanana, cewa ku bi abin da an ka saukar maku daga Ubangijinku subhanahu wa ta'ala. Wannan umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala ga dukkanin musulmi, domin wannan aya tana da abubuwa kaman guda biyu ko uku da ya kamata a yi lura da shi. Tunda Allah ya fito ya ce abi abin da an ka saukar, kenan Allah bai yadda ba da abi abin da ba shi ya saukar da shi ba na ibada. Tunda Allah ya ce ku bi abin da an ka saukar muku daga Ubangiji, kenan dukkanin addinin da ba Allah ya aiko shi ya ce a yi ba ɓataccen addini ne, kuma masu bin wannan addini ɓatattu na, ko sun yadda ko ba su yadda ba. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala, malamai sun ce ya saukar da ababe kamar nau'i uku. Biyu daga cikinsu biyarsu mutlaƙan, babu ƙaidi, babu kuma shawara, amma ɗaya daga ciki akwai sharaɗi. Na farko shine Alƙur'ani, bin abin da Ƙur'ani ya hukunta, wannan farilla ne.
Kuma wanda ya musun wani abu na Ƙur'ani da gangan ya kahirta, ko da liman ne, kuma kowace ƙungiya ya samu kansa, in dai ya kuskure ya ƙaryata wani abu na Ƙur'ani ya kafirta. Don haka Allah ya wajabta bin wannan littafi na Allah, shine Alƙur'ani. Na biyu, a cikin Ƙur'anin kuma aka samu wajabcin, ma'ana zaman tilas, farilla na wajibi na biyar hadisan manzon Allah na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kamar yadda kuka sani, yana yiwa ka ce to ai hadisi ba daga sama an ka sauko da shi ba, hadisai ne da ma'aiki salawatullahi wa salamu alai maganganun shi ne da ayyukansa da tarihinsa da ababe. Na'am, amma abin nan, abin da yake fassara nan ba fara fassara shi ba sai da ya samu sako cikin min Alkur'ani, inda Allah yake cewa qul hadhihi sabili ad'u ila
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Allah ya haƙuri, inna anzalna ilaykal kitaba litahkum
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أريك الله ولا تكن للخائنين خصيما.
Wa nazzalna
ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة للمؤمنين.
Wa nazzalna alaykal kitaba ko tibyana menene?
تبيانا لكل شيء.
Allah subhanahu wa ta'ala yana ba da umarni a cikin ire-iren waɗannan ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa nazzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma yawwa.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
To wannan aya ce muke ta ƙoƙari tana ɓoye mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama mun tono ta. Allah yana cewa mun saukan maka da wannan littafi Alƙur'ani. Zikira shine Alƙur'ani kamar yadda magabata suka fassara. Daga cikinsu akwai Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu. Daga cikinsu akwai Qur'an bil Qur'an, wanda Allah ya tabbatar da azzikir wurare da yawa da ma'anan Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wannan ya nuna kenan cikin sunayen Qur'ani akwai zikiri, ana ambata ta da sunan abin nan zikir. A nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mun sauka maka wannan littafi mai suna zikiri litubayyinahu linnas, mun baka dama ka bayyana shi ga mutane. Ma nuzila ilaihim, ka bayyana musu abin da mun ka saukar masu. Kenan ayar da mun ka aiko maka, mun ka ce qul huwallahu ahad, to ni Allah na baka dama Muhammad salawatullahi wa salamu alai, ka ɗauki ayan ka je ka buɗe ta ka bayyana ma mutane me nike nuhi. Wannan shi ake ce ma hadisi kawai, ba wani abu ba ne. Ya bayyana menene ma'anan suratul baqara, menene ma'anan suratul fatiha. In an yi magana gado ba a faffashe ba ya bayyana. In an yi magana sallah an ce a yi ya ta ya bayyana ya za a yi. In an yi magana arwala ba a bi ta daki daki ba ya ta ya bayyana ya za a yi. In an ce a yi aure za a bar magana aure, shi zai bayyana wada za a yi. In mun ce a yi sallar gawa, ba mu aiko aya muka ce raka'a kaza sallar gawa, a mai da gawa gabas, a dunkule ta cikin harami. Ba mun ce kabari, amma ba mu ce ga wada za a yi kabarin ba. Ma'aiki ka je ka yi musu bayani ya za a tsaga ƙasa, ya za a tura mutum, tsaye za a tura shi ko ga kai za a tura shi, jicce za a sa shi ko barkice, ko za a sa shi tsagin dama ko hagu. Kai ne muka baka dama litubayyana hulin nas, don ka bayyana shi ga mutane. Saboda haka mutumin da yake inkarin hadisi kafiri ne. Ya samu aiki alaihi salatu wassalam ce utitul qur'an wa mislahu ma'a, ya ce an bani qur'ani an kuma ƙara mini kwatankwacin qur'ani mai hukunci na farilla na wajabci irin wada alqur'ani yake da hukunci na wajabci, to haka nan abin da aka bani shi yake da hukunci na wajabci. Shine hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam da kuma biyar sunnan manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai.
Kamar yadda Allah ya ce fattabi'uhu la'allakum
فاتبعوه لعلكم تهتدون.
Alƙur'ani ya ce fattabi'uhu, wajibinku ne ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, la'allakum tahtaduna, domin ku shiryu. Saboda haka sunna saukar da ita aka yi, hadisi saukar da shi aka yi, kamar yadda an ka saukar da Ƙur'ani, sai dai ya zo maka a makarantar ilimi ta bambanci da na Ƙur'ani, wanda wannan za ka buɗe suratul Fatiha zuwa suratul Nas ka ga hukunci, wannan kuma za ka buɗe hadisai waɗanda suka inganta ka ga umarnin Annabi Muhammad a ciki, salawatullahi wa salamuhu alai. Amma wanda na ce shi yana da sharaɗi shine abun da ya shahi fiqhu. Don abin da ya shahi fiqhu yana da sharaɗi, domin shi malamai ne za su zauna su tsago shi daga Alƙur'ani, su tsago fahimtar wani hukunci daga Ƙur'ani, su tsago fahimtar wani hukunci daga hadisin manzon Allah salawatullahi wa salamu alai. Shi ma malaman ba ra'ayi ba ne, Allah ya ba su izini akan wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم وساءت مصيرا.
Kai shi wuta. Don haka dukkanin abin nan sahabbai, musamman mafi ilimin daga cikinsu irin su Abdullahi bin Abbasin, Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Mas'udin da sauransu, dukkansu sun tahi da fassara wannan aya ta halatta ma wato musulmi aiki da abin da malamai suka tsago na fahimta daga ɓangaren Alƙur'ani ko daga ɓangaren sunnan manzon Allah salawatullahi wasalamu alai. Don haka Allah ya ce wa man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda, wanda duk ya saba ma manzo da gangan, ya saba ma hadisi da gangan, ya saba ma sunna da gangan, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana garai. Wannan hawa yau malamai sun fahimci kenan sunna shiriya ce, kenan bi aiki da hadisi shiriya ne, don an ce min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shiriya ta bayyana a kansa. Allah ya ce nuwallihi ma tawalla, muna jibinta masa wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya zo ya bi hanyar da ba nan mummune suka bi ba. Wace hanya? Ko da fassara Qur'ani za a yi, dole ne ana son a ɗauko fassarar daga magabata. Shine fassara wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma shine daidai da hadisin Irbadi dan Sariya a tsakiyar hadisin inda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Dukkanin wa'annan umarni ne wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala da kansa yayi a cikin Alkur'ani na sauraren umarnin ma'aiki alaihi salatu wassalam. Shi kuma ma'aiki shi ya ba da umarni akan aiki da maganar khulafa'ir rashidin da kuma waɗanda suka dace daga magabata marubuta fuqaha'u, waɗanda suka tsago daga kitabu wa sunna. Wallahu a'lam. Sai dai idan magabaci mai ƙoƙari ya je ya yi duk ƙoƙarinsa ya tsago hukunci daga kitabu wa sunna, ya yi kuskure, yana da lada ijtihadin da ya yi, amma kuma ba a yadda musulmi su yi aiki da shi ba in suka gano an samu kuskure. Kuma dole ne mutane su fahimci a cikin Ƙur'ani babu kuskure, domin magana ce ta Allahu subhanahu wa ta'ala. A cikin ingantattun hadisai da suka tabbata daga manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam babu kuskure, domin shi ma ya ɗauko wahayi ne aka yi masa daga Allahu subhanahu wa ta'ala akan wa'annan hadisai da ya bayyana. Amma ɓangaren da ya shahi malamai da abin da ya shahi sahabbai radiyallahu anhum, hatta khulafa ar-rashidin, to ana iya samun wuraren da za a samu kuskure. Wannan shari'a ta yadda ka bi ɓangaren kitabu wa sunna, ka yi musu addu'a mai kyau, ka aje musu kuskurensu. Sai dai kafin ka gane kuskuren ya tabbata, dole sai ka yi bincike mai tsanani, kuma koko ya fito daga bakinsu, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu Yana khalifa ya miƙe ya ƙayyade sadaki, daga yau kada sadaki ya wuce yawan kaza, daga yau wanda duk sadakin ya wuce kaza za mu hukunta wanda ya yanka wannan sadakin. Yarinya da kanta ta ce, ya amirul mu'minina, yaya akwai wata aya cikin Ƙur'ani wadda ka dogara gare ta bayan Allah ya ce wa ataitum ihdahunna qintara?
وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا.
Bayan Ubangiji ya ambaci dukiya mai yawa a sadaki, ya ce wa ataitum ihdahunna qintaran, kun ba ɗaya daga cikin su qintar, wanda yake abin nan ukiya ukiya, wasu sun kayyade ta da ukiya 12, wasu sun ce a'a, ukiya kan wata irin dukiya ce wadda babu haddi a gare ta, saboda ka koda mutum ya ɗau biliyan so biliyan ya ba mace aure ya rabu, kada ya ce a biya shi abinsa, sadakinsa. Allah ya ce kada ka yi wannan. To shine sai yarinya ta ce kai ka haddade mana sadak, alhali ga Allah na cewa wa ataitum ihdahunna qintara, amma in kana da madogara daga Qur'ani ko daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ina marhaba in ji. Sayyidina Umar ya miƙe ya hau minbari ya ce, ya jama'a, na yi kuskure ga wannan hukunci da na yi da doka da na yanka, sadaki bai da iyaka sai abin da Allah ya so. Wannan abun da yake karantar da mu, tarin ilimin mutum da tarin girmansa a addini ba zai iya hana wata rana a same shi ya yi kuskure. In ya yi kuskure, ku tinkare shi da gyara ta hanyar mutuntawa, kamar yadda wannan yarinya ta mutunta shi da abin da ya kamata. Don haka abin da ke cikin ƙawa'idi ko Ahadari ko Ashmawi ko Idiya ko Risala ko Askari ko Muktasar ko Mudawwana ko kuma wasu littattafai ire-irensu, don ba iyakacinsu kenan ba, gaba ɗayansu littattafai na waɗanda ake auna su ga sikelin kitabu wa sunna. Idan abin da aka samu kansu ya yi muwafaƙa da kitabu wa sunna, halas, za a ci shi hani'an mari'a kuma za a yi aiki da shi. Idan abin da aka samu cikinsu ya saba ma kitabu wa sunna, to za a aje musu maganar su, ba za a yi aiki da ita ba. Don haka dole ne mutane su lura, wa'annan su suna da sharaɗi, ba littattafai ne yanda mutane suke ɗaukar su. Ai littattafai na wa'anda gaba ɗaya in an kawo Imamu Malik sai mutum ya ce a'a, Imamu Malik rahimahullah ya san wannan hadisi, to ba gaskiya na ba. Wanda duk ya haka ba malamin sunna ba ne, bai fahimci sunna ba. Malaman sunna na duniya gaba ɗaya sun tahi, matattunsu da rayayyunsu, sun tafi da cewa Imamu Malik rahimahullah ba manzon Allah ba ne. Sun tafi da cewa Imamu Malik rahimahullah tare da dubban hadisai da suke ga kai ne da mutafannin ne na ilimi, duk da haka sun tafi da cewa an taɓa samun yayi fatawa, gashi nan a cikin Sifati Salatin Nabi, yaro ƙarami almajirin almajiri ne, lokacin da aka yi mai fatawa game da tsatsafe yatsa, ya ce wannan ba komi ba ne a wajenmu. Yana ɗagawa mutane sun fita, sai yaro da mutuntawa ya zo kusa daga shi, an haddasa ni wane an wane an wane an wane an nabi sallallahu alaihi wasallam kala kaza wa kaza. Imam Malik yana ji sai ya fahimci wacan fatawar da ya ba da ɗazu ita ta ga hadisin da ya kamata a ce ya dogara gare. Daga wannan rana bai ƙara yin wata fatawa ba wadda ta wuce wanga hadisin, ya bar waccan da ya ɗauko daga farko. Saboda haka ayyuhal akhibba, a cikin ƙa'idar fahimtar Izala, fahimtar ahli sunna wal jama'a, dole a tsaya ga kitabu wa sunna, kuma dole a yadda da fiqhu. Amma in aka sa yadda da fiqhu, in aka samu wani hukunci daga cikinsu wanda yake ya saba ma kitabu wa sunna, wajibi ne a yi a saurara abi abin da manzon Allah ya ce. Wannan ya yi daidai da magana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu, dan aljanna ne tun a duniya, yana cikin abin nan mutane waɗanda ko da yake bai cikin mutum 10 da aka yi mu bishara, amma akwai wasu dalilai da suka tabbatar da dan aljanna ne tun yana rayuwa ta rayuwar duniya. Abin da ya faru a kansa, sun tafi aikin haji, sai ya miƙe yana karantar da mutane cewa jama'a, Kowa abin da ya kamata ya yi shine ya hajjin tamattu'i. Sai wani ya miƙe ya ce, kai ya da kaka kawo mana wannan magana, alhali Umar ɗan Hattabi ya je aikin haji amma bai yi tamattu'i ba, ƙirani ya yi. Shi ko wani sai ya miƙe ya ce, Sayyidina Abubakar kansa radiyallahu anhu ya zo aikin haji amma ƙirani ya yi ba tamattu'i ba. Yaya kai za ka zo ka ƙarfafa muka ce lalle ne mu dawo ga abin nan tamattu'i? Sai ya sake miƙewa ya ce, mahajjata, ina roƙonku da duk wanda zai to aikin haji ya yi ƙoƙari ya warware abin nan ihram nashi, ya mai da hajjinsa tamattu'i. Wani ya sake miƙewa ya ce, kai, mahaifinka Umar ɗan Hattabi ga abin da ya faɗa mana fa. Sai Abdullahi bin Umar ya ɓata huska, ya miƙe, ya yi huɗuba, ya gode ma Allah, ya yi salati ga ma'aiki alaihi salatu wassalam, ya ce, wallahi ina ji akhsha an tunzila ilaikum hijaratan min sama, aqulu lakum qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa taquluna qala Abubakar wa Umar.
Allahu akbar.
Ina ji muku tsoro, in ji Abdullahi bin Umar, ina ji muku tsoron a yo muku ruwan duwatsu da warwatsai daga sama su faffashe muku kai ku mutu, kamar yadda aka yi ma mutanen Lot. Ni ne zan gaya muku manzon Allah ya ce, sannan ku zo kuna ce min Abubakar da Umar sun ce. Wane ne Abubakar da Umar? Ma'ana kamar a ce wane ne Obana idan manzon Allah ya yi magana. Domin Umar ɗan Hattabi mahaifin shi ne. Don haka suna cewa wane ne Abubakar, wane ne Umar idan manzon Allah salawatullahi wa salamu alai ya yi magana. Wai ba yana nufin Umar banza ba ne, ba yana nufin Abubakarin banza ba ne. Hadisi ya tabbata, Ababakarin khairun nas illa an yakuna nabiyan. Shi ma annabi ya istisna'i, ya ce sai dai in wannan annabi ne. In annabi ne ya fi Abubakar, in annabi ne ya fi Umar, in annabi ne ya yi Usman, in annabi ne ya fi Ali, in annabi ne ya yi Imamu Malik, in annabi ne ya fi Imamu Shafi'i, in annabi ne ya yi Abu Hanifa, in annabi ne ya yi Imamu Ahmad, in annabi ne ko ya fi Risala, in annabi ne ko ya yi Askari, in annabi ne ko ya yi Mutasar, in annabi ne ya wuce Mudawwana, in annabi ne ya yi Buhari, ya yi Muslim, ya yi Abi Dawud, ya yi Nisa'i, ya yi Baihaqi, ya fi dukkan su ga Muwatta Malik. Saboda haka bayin Allah, ku bi Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai, shine alƙalin alƙalai ga ibada, shine Allah ya yadda ma duk abin da ya faɗa babu gyara. Ko a cikin aya in kuka diba da aka ce adi'ullaha mutlaqan wa adi'u rasula mutlaqan, amma da aka zo ga shugabanci ba a ce wa adi'u ulil amri ba, sai aka cire ta. Dalili, saboda bin Allah bai da sharaɗi, bin manzan Allah bai da sharaɗi, amma biyar magabata sai in abin ya yi muwafaƙa da ƙala Allahu ƙala Rasulullah. To shine wannan aya ta ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Kada ku bi abin da an min dunihi. Wannan kalma ta min dunihi, da yawa musulmai har da masu karatu suna samun problem a kanta. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi da min dunihi, daga nan Allah na nufin duk abin da bai kai Allah ba. Kenan duk abin da bai kai Allah ba, duk wata magana wadda bata kai ta Allah ba, to gaba ɗayanta kar ku yadda ku bi wannan da sunan auliya wanda za ku jibinci al'amuran ku garai, ku ɗauka zai raya, ku ɗauka zai kashe, ku ɗauka zai ba da arziki, ku ɗauka zai ba da gafara, ku ɗauka zai ba da aljanna, ku ɗauka yana iya ba da lafiya, ku ɗauka yana iya ba da mulki, ku ɗauka yana iya tada matattu, ku ɗauka shi ke rayawa, shi ke kashewa, ku ɗauka shi ke da ruwan sama, ku ɗauka shi ke da ruwan ƙasa, ku ɗauka shi yake halitta, ku ɗauka shi yake da komai in ba Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan ya zama min dunihi. Kar ku ɗauka ko waliyai na ɗariƙu ake magana, daga mala'ikun duk gaba ɗayansu, mala'ikun da Kaba da Lauhil Mahafuz da sammai bakwai da abin da ke cikinsu, ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu, bangon duniya, Bangon gabas, bangon yamma, bangon kudu, bangon arewa, manzanni, annabawa, salihai, sahabbai, waliyai, malamai, shehunai, alaramomi, ladannai, kowa wanda duk bai kai Allah ba, har da annabawa ba su kai Allah ba. Annabi Adam dunihina bai kai Allah ba. Annabi Idris dunihina bai kai Allah ba. Annabi Hud, Annabi Saleh, Annabi Sha'aib, Zakariya, Zulkifil, dukkansu, Sha'aib, Ishaq, Luqman, Ibrahim, Saleh, Shamun, Shamwil, Shamwil, Isa, Musa, Zakariya, Yusha, Yusuf, dukkansu baki ɗaya alaihi musallatu wassalam ba su kai Allah ba. Cewa ba su kai Allah ba, ba ya nuna su banza ba ne. Da yawa ku wasu mutane cikin ku wawayen ɗiya, ana ce muku kar ku auna girman wani waliyin da aka nada da girman Allah, sai ku ce an zagi wali. Bai hau cewa bai kai Allah ba an zagai kenan. To ko manzon Allah ba Allah na ba. In ana magana Allah, to a wannan ƙoƙuwar da ake magana Allah wahadahu ne la sharika la. Mala'iki ba zai kawo kusa ba, annabawa ba za su zo kusa ba. Shine ma'anan min dunihi, abinda bai kai Allah ɗin ba. Ba shine ake ba ko ana zagin waliyai. To haka a zagin waliyai, an ce karka bi wanda hukuncin da ya walwale umarnin Allah, karka bi hukuncin da ya warware umarnin manzan Allah. Kada ka gwada tsawo da wani shehi da tsawon girman manzan Allah, balle ka kwatanta shi da Allah. Gashi nan a cikin tauhidi na risala, gashi ma a tauhidin ma na ƙawa'idi, duka sun ba da sifofin da ke gwada Allah ɗai ke da wasu cikakkiyar kamala. Don me za ku ɗauko wani don karamarsa, don mu'ujizarsa, don walitakarsa, don wani ɗaukakarsa, ka gwada tsawo ne da Allah, ka ce yana ba da rahama, ka ce yana ba da aljanna, ka ce yana ba da gafara? Wallahi baka gane addini ba. Har yanzu cikin Kiristoci kake har yanzu. Dole sai ka ɗauka in ana magana Allah to wahadahu ne la sharika la. Amma in ana magana ibada, to Allahn da kai ne ya yaddan maɗa'a gare da manzonai, don shi ya aiko shi. Har yanzu a magana Allah ɗin ne, shi ya aiko shi. Saboda haka wala tattabi'u min dunihi awliya'a, kada ku bi abin da bai kai Allah ba ku ɗauke su waliyai, har ku ɗora ba su matsayar Allah. Ku ɗauka suna da aljanna, waliyai ba su da aljanna. Ku ɗauka suna da gafara, waliyai ba su ba da gafara. Ku ɗauka suna iya ba ku arziki, waliyai ba su iya ba da arziki. Ku da kanku ko karantar da mu ƙawa'idi, ma'anar la khaliqu wala raziqu wala ma'budu bi haqqin aish, kuka ce illallah. Ku da kanku ku koya mana wannan. Don me za a ɗauki wani shi a ce yana iya ba da arziki? Ina wawayen 'yan siyasa da kuke zuwa wurin wani ya ba ku mulki? Ba mai iya ba. Allah ya faɗi cikin Qur'ani shi kaɗai ke da wannan haƙƙi. Don me za ku je wurin wani? An yarda da asbab. Asbab shine kaɗa ƙuri'a, asbab shine ba da goyon baya, asbab shine addu'a, asbab shine amincewa, asbab shine buga posta, ka ba da kuɗi nan, ka kashe nan, ka sa mota a je a yi kamfen. Asbab ne, amma mai bayarwa haƙiƙa shine Allahu subhanahu wa ta'ala. Ya ku bayan Allah, ku lura, wannan addini ba da ra'ayi ake yin shi ba, wannan addini ba da ƙwaƙwalwarka ake yin shi ba. Kuma waliye a cikin Ƙur'ani kala biyu ne. Ba mu muka ga wannan ba, Allah ya faɗi ya ce a cikin Ƙur'ani waliye kala biyu ne. Na farko, waliyan da Allah ya buga mustam ya yarda da su, inda Allah yake cewa ala
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Mi asifasu?
الذين آمنوا وكانوا يتقون.
Kuma ai Allah kansa waliyi na, annabi Allah waliyi ne. Inna ma waliyukumullah.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Da Allah zai faɗi suna na walitaka sai ce shi waliyi ne. Sai ce inna ma waliyukum wallahu. Allah ya siffanta kai ne da cewa shi waliyi ne. Na biyu sai annabi Allah ya hito ya ce annabi ma waliyi ne. Inna ma waliyukum wallahu, sai ya ce wa rasuluhu, ya tabbatar da manzon Allah waliyi ne. Daga nan sai bai faɗi sunan kowa ba, sai ya faɗi siffa aiki ɗai. Sai ce walladina amanu, da waɗanda suka yi imani, alladina yuqimuna salata, masu tsaye da sallah, wa yu'tuna zakata, suna bayi da zakka, wa hum raki'un, suna halartar jam'in sallah, suna ba da hamsin salawat. Waɗannan waliyai na. Don haka bai faɗi suna ba, amma sai malamai suka ce waɗanda annabi ya zo ya bushara da aljanna, waɗannan kenan babu kokonto dukkan su waliyai na. Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali, Zubair bin Awwam, Talhatu bin wane ne, dukkan su, da Abu Ubaida, Sa'ad bin Malik, dukkan waɗanga annabawa ne, abin nan yan waliyai ne. In ka faɗi haka ba ka yi shishigi ba, domin ga madogara. Amma to saura fa, sai malamai suka ce abin nan fa kashi biyu ne. Akwai waliyi ami, waɗanga da adda shaida daga littafin Allah, irin misali sahabbai kamar khulafa'ir rashidin, muhajirun da ansar, waɗanda annabi ya ce ma wa ya ahla Badar i'malu ma shi'tum qad ghafara Allahu lakum. Waɗannan duka an ce auliya'ullahi ne, don akwai shaidar da ta ɓangaro da su a gafara Allah. Sannan akwai wali khasi, wali ami da wali khasi. Wali khas shine irin waɗanga da adda shaida. Wali ami yana yiwa Allah na Manasiru, ɗan Kogaro, ɗan Buga, Mudi, Tallo, Aisha, Atika, duk waliye ne. Abinda ake so su kammala shurut na cika hams abin ga sharuɗan musulunci na shika-shikai biyar: at-tauhid, as-sala, as-sawm, zaka, Hajj. A same su suna nisanta ba su yin kaba'ira. Bai yiwa kana zina kuma ka zama wali, bai yiwa, kana nan dai musulmi. To wa'yanga Allah ya ambace su. Na biyu ya ce akwai waliyai shaidanu, cewa ma ya kai a yaƙe su kai, faƙatilu.
فقاتلوا أولياء الشيطان.
To ba da aya ta biyu, inna ja'alna shayaɗina.
إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Inda duka ji mutum ya ce na ɗauke muku sallah, wali shaidani na. Inda duka ji mutum ya ce na ɗauke muku azumi, wali na shaidani, ɗan iska. An ba gane ma na shaidani ba, to ɗan iska. Inda duka ji mutum ya taho garinku ya ce duk na ba ku aljanna, to waliyi na amma shaidan. In ka gane da mata cike da dogon baro yana yawo matan mutane, ya kwana da wadda ya ga dama, waliyi kenan amma ɗan iska. Wajibi ne kusan da wa'annan. Kuma waliyi na ƙwarai dole ya tsaya ga yawan matan nan huɗu da sunna ta tsaida. Magana ya auri 9, ya auri 30, ya auri 40, babu. Liwaltaka bai kawo wannan ba. Saboda haka ya jama'a, suwaye ku tai ku yi tono kuna gane su wurin aikin mutum. Ka ji mutum mai sallah ma ya ɗauke ma wani, in ya haka ya kaki miyau wai alashi ka lashi kazanta, kila taciyan twari garai ba ka sani ba. To kamar yadda muka ambata jiya cewa waɗannan ayoyi suna da abokani guda 24 a cikin Alkur'ani. To yanzu insha Allahu Alarama zai kawo su, sai mu je.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Saboda me?
هدى للمتقين.
Kun ga wannan suratul Baqara, zalikal kitabu la raiba fi, ba an ce ittabi'u kitabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika harajun min litunzira bihi wa dhikra lil mu'minin.
Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Sai Allah ya ce kitabun zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Wannan littafi da muke kiran ku ku bi, ga ƴan uwar ayar ga abokiyarta tana ƙarfafa muku cewa lallai wannan littafi babu kokonto a cikin shi, shiriya ce amma ga masu tsoron Allah. Sai kuma aya ta gaba, Suratul Baqara.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sake jaddada abokiyarta ta uku, nazzala alaikal kitab. Allah shine wanda ya saukar maka da wannan littafi mai suna Alkur'ani, kuma ya saukar da Linjila da Attaura, kuma dukkan su shiriya ce. Aya ta 4.
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
A aya ta 4, ba ta huɗu na siyaki ba, na huɗu cikin ayoyi 25 da muka yi ma magana. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ga aya, ita ma karfafawa ce ga wagga aya, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Allah ya ce afala yatadabbaruna alquran, mutane ba za ku duba Qur'ani ba ku ga hikimansa da fasahansa da irin hukunce-hukuncen tsarin larabcinsa. Walau kana min inda ghairi lahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Inda Qur'ani ba daga Allah ba ne da wani farfesa ya yi shi, da an samu saɓani mai yawa a ciki. Shi yasa a Kiristoci ake da tsohon alkawali da sabo, dole wani karni duk sai an yi rubuce-rubuce. Mu kuma wannan rubutun tun san da ya fara sauka Makka zamanin ma'aiki na da rai alaihi salatu wassalam, har ya ƙare sauka a Madina, ya yi daidai da mutane shekaran jiya, ya yi daidai da na jiya da na yau da gobe da gata, har a naɗe ƙasa ba a sake wani amending ko sabon alkawali. Ya ishe mutanen Amerika, shi na aga mutanen Saudiya, mutanen Niger, Nigeria, ko ina duk duniya littafin ga ƙwaya gudana kuma ya ishe kowa, ba mu buƙatar gyara ga wani farfesa. Na.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه.
Wa anzalna ilaykal kitaba bil haqq, mun saukan maka da littafi wato mai suna Alqur'ani, bil haqq, mutalabbisatun bil haqq, wanda tsagoron gaskiya kawai a cikinsa. Sannan na biyu, musaddiqan, kuma littafi ne mai adalci da ya zo bai ce littafin Linjila ko Annabi Isa ƙarya ne, la, da Allah ya zo sai ya ce da Ƙur'ani ya sauka sai ya ce Annabi Isa gaskiya ne, sai ya ce littafin Annabi Isa Linjila gaskiya ne, sai ya ce Annabi Musa gaskiya ne, sai ya ce littafin Musa a Taura gaskiya ne, Annabi Dawud ya ce gaskiya ne, littafin Annabi Dawud Zabura ya ce gaskiya ne, Suhufi Ibrahim ya ce gaskiya ne, wa hakaza wa hakaza. Sai kuma aya ta 6.
قل أي شيء أكبر شهادة.
Ai ka tambaye su wane ne ya fi girman shaida wanda in ya faɗi magana Supreme Court an ƙare, court God case no appeal me.
قل الله شهيد بيني وبينكم.
Akan me, akan me?
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce qulillahu, ka ce Allah shine mafi ba da girman.